Littafin Libabatu Isa Lawan ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa da dai sauransu. Ni ko na kuɗin Hamza na karanto muku shi. Fatan Allah ya amfanar da duk wanda ya saurara darasin ciki. Inda ne kuskure Allah ya gafarta mini, wadda muka yi na daidai Allah ya haɗa mu kan ladan albarkan nabiyar rahamati sallallahu alaihi wasallam. Don haka a littafi na daidai ina ga ba ku manta da inda muka kwana ba, to yanzu da yardan Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Dangane mun kawo ƙarshen wannan labari na littafin Tarkona Ya Kama. Zan ci gaba daga inda na tsaya da yardan mai duka. Littafin Libabatu Isa Lawan. Don haka mu je zuwa a cikin littafin ɗin don jin yadda za ta kasance. Wato Mrs. Yusuf Yahaya. Allah sarki, mu je zuwa to. To wannan kenan. Sha'awa tana cikin kicin tare da Goggo, tana taya ta aiki, yankan kuɓewa take mata. Lokaci-lokaci suna taɓa hira, amma Sha'awa kacokan tunaninta yana kan Adam ne. Kyawawan surorin shi nan take tunawa, don haka yau dai ta sha alwashin sai ta amayar da abin da ke cikinta. Tabbas abin da ya daɗe yana ɓoye tsakanin ƙirjinta, son Adam wadda ya mata mahaukacin kamu, wadda ya sanya har take ganin muddin in bata same shi ba tamkar za ta rasa rayuwarta ne. Bata ankara ba sai ta ji kawai ta yanke ɗan yatsanta. Ta yi saurin wurgi da wukan nan tana yarfa da hannayenta. Goggo ta yi saurin juyowa ta ce, "Lafiya Sha'awa?" Ta ce, "Hannuna na yanke." Goggo ta ce, "Ai ke ce, na lura tun ɗazu hankalinki baya tare da ke, ko tunanin me kike? Oho, yara ƙanana da ku, amma sai ku zauna kuna wani dogon tunani wadda babu gaira babu dalili." Haka al'amarin yake, yara ƙanana kam da shegen tunani. Nan haka Anti Jamsi nawa ma take fama. To Allah dai ya kyauta. Wannan kenan. Sha'awa dai murmushi kawai ta nufi gun famfo ta wanke hannunta. Goggo ta ce ta ajiye yankan kuɓewan, ita za ta ƙarisa. Sha'awa ta ce, "Goggo, ki bar shi, zan ƙarisa." Da daddare Sha'awa ta ci kwalliyar ta cikin wata doguwar riga ta atamfa, ta yi matuƙar yin kyau sai ka ce wadda za ta je gurin dina. Goggo dai tana kallonta ta yi mamakin wannan kwalliya da Sha'awa ta sheƙa sai ka ce wata mai miji. Goggo dai ta ja bakinta ne kawai ta yi shiru. Ta ɓangaren Sha'awa kuwa wannan kwalliyan ba ta komai ba ce illa ta yi ta ne domin burge Adamsi. Domin a yau Sha'awa ta yi alkawarin sai ta bayyanar masa da abin da yake damunta wadda ta riƙe cikin ranta game da soyayyarsa wacce ta yi mata kamun kazar koko. Adamsi yana shigowa ne ɗakin, ya shigo gidan da misalin ƙarfe 9:30 na dare. Yana ɗora idanuwansa a kan Sha'awa ce, "Kai, wow! Wannan kwalliya haka sai ka ce wacce za ta je zaɓen sarauniyar kyau ta duniya." Sha'awa ta kalle shi tare da limshe idanuwanta kamar za ta ce masa me. "Ai wannan kwalliyar duk domin ka kaɗai na yi ta," amma sai ta share. Ta dai yi murmushi. Ya zauna kusa da kujerar da take zaune ta ce, "In kawo maka abinci?" Ya girgiza kanshi. "Kana nufin ba za ka ci abinci ba kenan?" "Na ƙoshi. Daga gidan su Musti nake, a can muka ci abinci, sai dai ki kawo min ɗan kayan drinks sun ishe ni." Sha'awa ta tashi ta je ta fara tafiya cikin takunta na yanga. Adam sai bi bayanta da kallo, shi kam a yau duk gani yake Sha'awa ta canja masa. Bai kai ga gama tunanin ba Sha'awa ta dawo hannunta ɗauke da drinks ta zuba mishi da kofin glass ta miƙa masa. Sun yi shiru na wani lokaci babu wanda ya ce ƙala a cikinsu, kowanne da abin da yake kisimawa a ransa, tunaninsa daban cikin zuciyarsa. Daga bisani Sha'awa dai ta yi ƙarfin hali ta ce, "Ya Adam, don Allah ina son yin magana da kai." Adam sai ya ce, "Ina sauraren ki." Sha'awa ta ɗan yi jim kaɗan ta rausayar da idanuwanta, ta ci gaba da rausayar da kanta da idanunta ta ce, "Ya Adam, gaskiya ba zan yi shiru ba, ba zan cuci kaina ba." Sai kuma ta yi shiru. Adam ya ce, "Ina jin ki." A gefensa kuwa yana jin hakan ya yi saurin saukowa daga kujeran da ya zauna a gabanta. A ruɗe yake tambayar ta me ya faru da ita haka. Ta tsira masa idanuwanta na 'yan mintoci, daga bisani kuma ta janye ganinta tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Hakan da Adam ya gani ne ya sa ya kira sunanta. "Sha'awa, ki faɗa min mana me yake damunki?" Ta ce, "Dama ya Adam, Ta sake kasa ƙarisawa, ya dafe kansa ya ce, "Oh my God, ki magana mana, my sister." Ta langwabar da kanta ta ce, "Ni dai ya Adam, san ka nake." Adam ya ja wani dogon numfashi, idanunsa ya yi shiru. Sha'awa ta ce, "Ya Adam, ba ka so na ko?" Ya girgiza kanshi ya ce, "Ba haka ba ne, ban ce ba na son ki ba, sai dai kawai akwai wacce nake so a zuciyata." Na shiga uku ne sha'awa na tu. Yanzu ya Adam, ba ka so na? Ban ce miki ba na son ki ba sha'awa. Na dai faɗa miki akwai wacce take so na, akwai wacce nake so a cikin zuciyata. Yana gama faɗan hakan ya bar falon ɗin. Sha'awa ta koma ƙasa ta zauna dirshan ta kama kuka, ta yi kukanta mai isar ta. Ganin babu mai lallashinta ya sa ta tashi daga falon ta nufi ɗakin baccinta, ta faɗa kan gado, ta janyo filo ta ɗora a kanta. Babu abin da yake fita daga idanuwanta sai hawaye. Ta yi matuƙar baƙin cikin faruwar hakan, domin bata taɓa tunanin Adam zai ce baya son ta ba, saboda ta ga sun yi matuƙar shakuwa ga kulawa ta musamman da suke nuna wa juna. Da daddare Adam ya nufi hotel ɗinsu Alero. Sanye yake cikin wasu ƙananan kaya, sun yi bala'in yi masa kyau. Yana shiga ɗakin ya ɗaga labule. Alero ta yi saurin tasowa cikin tafiya da sauri sauri, gudu gudu ta maƙale shi. Shi ma rungumar ta yana shafa bayanta. Daga bisani kuma ta rabu da shi, ta rabu da ƙirjinsa, hannunta ta sanya ta gyara masa kwalar rigarsa game da masa wasu tsadaddun kalaman soyayya. Adam ya sa hannu yana mayar mata da gashin kanta baya. Cak ya ɗauke ta yana jujjuya ta a tsakar ɗakin, sannan ya dire ta kan katifa. Daga nan kuma sai aka shiga duniyar holewa. Adam ya rinƙa yi wa Alero magana cikin yanayi na raɗa, wai yana jin daɗin yadda ya same ta a jikinta, jikinta ya sauƙi. Nan fa Alero ta shiga zuba ma Adam sai shagwaba, shi kuwa duk ya biya ruɗe. Alaƙar da ke tsakanin Adam da sha'awa yanzu ta wargaje, domin kuwa ko sha'awa ta daina kula shi. Duk yadda ya so alaƙar su ta ci gaba, abin ya gagara kamar a baya, amma ita ta ƙi hakan. Duk da ciwon son shi da ke ci mata zuciya, Goggo ta lura da sha'awa kwana biyu ba ta cikin walwala, domin hakan ne ta ritsa ta a ɗakinta ta kira ta. Sha'awa ta amsa da "Na'am Goggo." "Wai me ke damun ki ne cikin 'yan kwanakin nan? Na lura kina damuwa." Sha'awa ta yi murmushi ta ce, "Babu abin da ke damuna Goggo, kwana biyun nan ne dai nake jin jikina bana jin daɗin sa Goggo." "Ki yi haƙuri," in ji sha'awa, "ba abin da ke damuna." Goggo ta ce, "To ki shirya, idan an jima ki je wurin doctor." Sha'awa ta ce, "To Goggo." Sassanyar safiyar yau ɗin ta kasance mahaifin Adam ya kira wayarsa da ya hanzarta dawowa Spain, yana son ganin shi. Hankalin Adam ya yi matuƙar tashi, ya zai yi da Alero? Shi kan ba zai iya tafiya ya barta ba. Ya ɗan yi jim yana tunani, daga can kuma wani ɓangare na zuciyar shi yana mai bashi shawarar me zai hana ya tafi da ita. Da a zaune yake miƙe zubur yana zarya a ɗakin. Tabbas wannan shawaran ita ce a bar ɗauka, ya tafi da Alero can Spain, hakan zai sanya hankalin shi ya fi kwanciya. To amma me zai ce da mahaifansa kuma? In ji ‘'yan magana suka ce shawara ta rage ga mai shiga rijiya. In ya so ya daka tsalle ya faɗa ta kai ko ta ƙafa, wannan gare shi. Da yamma yana fita bai zame ko ina ba sai gun Alero. Tana zaune tsakiyar ɗakin. Adam ya tadda ta. Ya tada kanshi da cinyoyinta tana shafa ƙirjinsa, sai dai yadda ta lura da shi akwai damuwa a tare da shi, sai ta daina shafa masa ƙirjin nashi, ta kalle shi da kyau ta ce, "Honey, me ke damunka? Na ga kamar kana cikin damuwa ko?" Adam sai ya ɗago fararen idanuwan shi ya kalle ta, ya mata murmushi ya ce, "Babu komai." Alero ta maraice murya ta ce, "Haba honey, damuwar ka fa damuwa ta ce, saboda me zaka ɓoye min? Please, please ka faɗa mini in ba so kake ka tayar mini da hankali ba." Adamsu ya ce, "Ok, dama ba wani abu ba ne, dad ɗina ne ya mini waya, lallai ne yana so in koma Spain, shine fa hankali na ya tashi, na rasa ya zan yi, amma gaskiya yadda nake ji ba zan iya tafiya na barki a Najeriya ba. Sai dai mu tafi tare." Alero ta yi shiru can ba tare da ta ce da shi komai ba. Adam ya dube ta ya tabbatar ita ma cikin damuwa take. Ya sanya hannunsa ya shafi gefen fuskanta. "Come on baby. Ba na son in ga kina saka kanki cikin damuwa." Alero ta ƙaƙalo murmushi ta yi ƙwallaye da gaba ɗaya ta rikice tana son ta yi kuka. "Haba, kada ke mini asaran hawayenki." Ya jawo ta zuwa jikinsa yana lallashin ta game da shafa kwarin bayanta.
Ai na ce zan tafi da ke, don haka ki shirya, gobe ko jibi za mu je gun mahaifinki. Alero ta yi matuƙar jin daɗi, ta yi murmushin jin daɗi, ta limshe idanuwanta domin ita duk zancen nan take ji kamar a mafarki ne. Washe gari misalin ƙarfe 1 na safe, wai wai wai, 11 na safe, Alero da Adamsu suka ɗauki hanyar Kano. A lokacin da suka isa cikin Kano, kai tsaye unguwar Kurna suka nufa. A nan ne mahaifin Alero suke da zama. Adam ya baka motar shi fito, sanye yake da ƙananan kaya a jikin shi, ya matuƙar kyau, sai ƙamshin turare ke fita daga jikin shi. Alero ta ce, "Ka shigo mana." Ya ce, "Ke dai ki fara zuwa ki sanarwa mama zuwa na tukun." Ta langwabar da kanta cikin yanayin shagwaɓa ta yi masa magana wai ita a dole ba za ta shiga ba sai tare da shi. Ya yi murmushi game da cewa, "Ki dai fara zuwa tukunna ki shiga, sai ni ma na biyo ki." Alero ta kalle shi ta ce, "Okay." Ta nufi cikin gida. Adam ya hau kan mota ya zauna. Alero ta durƙusa tana wanki. Kamar daga sama mahaifiyarta ta tsinkayo muryar Alero, ta mata sannu da aiki. Madam tana ɗagowa da sauri ta kalli Alero. Alero ta faɗa jikin mamanta tana kuka. Maman tana shafa bayanta suna jin daɗi suka nufi ɗaki. Alero ta ce, "Mama, ku yi haƙuri, na daina sana'ar karuwanci." Mama tana kuka ta ce, "Alero, ba laifinki ba ne, laifina ne. Ni ce na janyo miki kowane hali da kika tsinci kanki a ciki, amma yanzu komai ya wuce tunda kin ce kin daina. Ki yi haƙuri." Alero ta ce, "Mama, tare nake da saurayin da zai aure ni, yana waje." Maman ta yi murmushi ta ce, "Je ki shigo da shi mana." Ta yunƙura cikin jin daɗi da zumuɗi ta je ta shige ta fice daga ɗakin. Adamsu yana zaune a kan mota yana shan sautin kiɗa. Ta ƙwanƙwasa ƙofar murfin mota ya rage gilas ɗin ta ce masa, "Ka shigo in ji mama." Ya fito daga motar gami da rufewa. Madam Tina kuwa tana ɗaki ta kawo wa Adam ruwa ya sha suka gaisa, sai dai mamar bata wani nuna murnanta da zuwan Adam ba, domin ta lura babu shakka musulmi ne, ko meye haɗin su da wannan addini oho. Alero da Adamsu kowanne jikinsa ya yi sanyi. Alero ta ce, "Mama, wannan sunan shi Adam, shine kuma ta dalilinsa na daina karuwanci, shine kuma muka yi alkawarin aure tare da shi." Mama ta yi zubur ta miƙe tsaye ta ce, "What? Me kika faɗa? Kina nufin za ki auri musulmi ki bar addinin mu na gado?" Alero ta ɗaga kanta ta dubi maman ta ce, "Mama, ban ce zan bar addini na ba." "Haka ne mana," mama ta faɗi haka a fusace, "da zaran kin aure shi shikenan zaki yadda zai ya san ya canza miki ra'ayi. Da zaran kin aure shi shikenan zai duk yadda zai ya ja hankalinki domin ki koma addininsa. Dan haka tun wuri ki janye wannan maganar. Bara kuma babanki ya zo in faɗa masa abin faɗar da kika jawo mana a cikin danginmu. Kai samari maza, ka fita daga ɗakin nan tun ma kafin na maka rashin mutunci." Adamsu ya miƙe jikinsa a sanye, duk idanuwansa a sake. Alero ta rusa kuka, "Please mama, kada mu yi haka da ke." Adamsu ya waigo kalli Alero, ta yi matuƙar bashi tausayi. Yana isa zaurin sauran gidan sau Alero, hakan ya yi daidai da shigowar Alero. Ta riƙe hannunsa ta ce, "Please gentle, kada ka tafi da kada ka rabu da ni, kada ka ce za ka rabu da ni, duk rintsi da wahala ina tare da kai, babu wanda ya isa ya raba mu." Tana gama faɗar hakan hawaye suka fito daga gurbin idanuwanta. Adamsu ya sanya bayan hannunsa ya share mata hawaye. "Kada ki damu baby na, komai zai zo mana da sauƙi, je ki kwanta, ki yi mata bankwana, za mu koma Katsina." Alero ta ce, "Na san halin mama, tana da matuƙar son kuɗi, don haka na san da kuɗi ne kaɗai za mu shawo kanta." Adam ya ce, "To in dai wannan ne mai sauƙi ne, mu je." Suna komawa cikin gidan, mama tana ganin Adamsu ta fara bambamin masifa. Adamsu ya ciro kuɗi daga aljihun wandonsa wadda masu yawan gaske ne, ya sunkuya ya ce, "Mama, ga wannan, ki haƙuri, ba su da yawa." Maman Alero ta waro idanu ta ce, "Wow, kai kai, wannan duk kuɗin nawa ne?" Adamsu ya ce, "Naki ne mama, ki haƙuri, ba yawa, amma dai idan zan dawo zaki yi mamaki." Sai ga mama tana rawa, kuɗi ne ka kuɗin ne aƙalla za su iya kai 100,000 wadda ya bata. Mama ta ce, "Ku je, in kun dawo za mu yi maganar, ka kwantar da hankalinka kaji, zan yi duk iya ƙoƙari na domin in ga Alero ta aure ka." Adamsu ya ce, "Godiya nake." A cikin mota Alero take cewa, "Ai dama na faɗa maka da kuɗi kaɗai za mu iya shawo kan mama, domin tana da masifar son kuɗi. Son kuɗin da take ne shi ya janyo mini shiga wannan halin da nake ciki na karuwanci."
Wannan kenan.
Da misalin ƙarfe 6:30 na yamma ne suka iso cikin garin Katsina. Hotel ɗin su Alero nan suka nufa. Adam ya faɗa kan katifanta ya kwanta, kalli Alero ya ce, "Duk a gajiye nake." Yayi miƙa ta kalle shi tana kaɗa masa idanuwanta, nan ta ce, "Ko wanka za ka yi ne?" Ya gyaɗa mata kansa. Ta nufi toilet ta haɗa masa ruwan wanka ta fito. Tawul ta miƙa masa, wani langwaɓa kai wai shi a dole ita za ta cire masa kayansa. Ta yi magana cikin salo da shagwaɓa ta ce, "Ka fiye shagwaɓa da yawa." "Ai dole na yi shagwaɓa tun da ina tare da ke." Ta taimaka masa ya cire kayan jikinsa suka nufi toilet. Za ta fito ya riƙo hannunta wai sam sai ta cuɗa shi. Hannunsa baya kaiwa tsakiyar bayansa, dole sai da ta yi murmushi kawai Alero. Bayan sallar isha sannan Adam ya bar gunta. Je suke yi tamkar kada su rabu da junansu. Sha'awa tana zaune a falo ta yi jigum, duk abin duniya ya dame ta, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Duk yadda ta so ta yi domin ta kawar da Adamsu daga zuciyarta, abin ya tura. Abin bakin cikin ma shine a koda wani lokaci tana ji tana ƙara son Adamsu ne, yana ƙara shigar mata ta kowane lungu da saƙo da ke cikin zuciyarta. Tamkar daga sama ta jiyo muryar Adam yana yin sallama, ta firgita ta dawo cikin hayyacinta. Maimakon ta amsa sallamar da ya yi, sai kawai ta ɗauke kanta tamkar bata gan shi ba. Ta miƙe a fusace za ta bar falon, ta ji wani abu tamkar jini yana son ɗaukar ta, dole ta koma ta zauna. Adam ya ƙariso gun da take zaune ce, "Haba Sha'awa, saboda me zaki ƙulla gaba a tsakaninmu bayan ni ban ce miki bana son ki ba?" Sha'awa ta watsa masa harara ta motsa bakinta. Dimple nata nan suka lotsa, ta yamutse baki ta ce, "Ni babu abin da zaka faɗa mini, ka yi mini shiru kawai." "To me zaka faɗa mini a yanzu?" Adam ya murmushi ce, "Dan Allah ki daina fushi da ni. Duk kin sanya na tsinci kaina a cikin damuwa. Please Sha'awa, kada mu yi haka da ke." Sha'awa bata kuma ce masa ƙala ba har ya gaji ya shiru, ya ce ta kawo masa fresh milk. Kamar za ta ce ba za ta je ba, sai kuma ta ga hakan bai dace ba. Nan ta tashi ta nufi fridge ta je ta ɗauko masa, tana bashi ta tsaya a gunsa. Tana juyawa ta yi tafiyar ta, ta bar shi a wurin. Washe gari da safe Adam ya amsa kiran wayar babansa. Yau ma Daddy a fusace yake masa magana saboda mene ya ce masa ya dawo gida amma ya ki dawowa. Zaman me yake a Najeriya? Adam ya ce, "Daddy, ka yi haƙuri, ina nan zuwa satin nan insha Allahu." Sai yanzu Daddy ya sassauta faɗan da yake masa ya ce, "To shikenan, ina sauraron ka." "To Daddy, a huta lafiya." Adamsi ya kashe wayarsa game da yin ajiyar zuciya. Yana fita bai zame ko ina ba sai gun Alero. Ya tayar da ita ta fito daga toilet, amma tana gama yin wanka ta kwanta kan katifa. Adam ya ce, "Me kuma yake damun ki?" Ta kalle shi ta limshe idanuwanta ta ce, "Amai na." Ya zauna kusa da ita yana shafa bayanta. "Oh sorry my dear, sannu sweetie, ko kin ci wani abu mara daɗi ne wanda ranki baya so?" Alero ta sake shagwaɓar da kai ta ce a jikinsa, tana fitar da numfashi a hankali, idanunta cike da hawaye tana masa magana. Daga bisani ta yi shiru ba tare da ta bashi amsa ba ma, saboda duk jikinta a gajiye take, kasala ta rufe ta. Ganin ta yi masa shiru ne ya sanya shi kai hannu ya shafa cikinta. Ko har da kanki ma yana ciwo ne? Na ji da zafi haka. Ta girgiza masa kanta. "Ka yi haƙuri." "To ke ma ki yi haƙuri baby na, yanzun nan fa ana son damuwanki nan ya fara damunta. Ko dai in cire shi ne daga cikin nan naki ki huta kawai?" Ta girgiza kanta. "Kina son babyn kenan?" Ta yi murmushi alama eh. "Bari na je na samo miki drinks ki ɗan sha." Ya yunkura zai tashi, ta riƙo hannunsa. Bai jima da fita ba ya dawo, hannunsa riƙe da drinks masu yawa, ya ajiye a gabanta ya riƙo ta. "Taso mu je ki wanke bakinki." Ya riƙe ta suka nufi toilet, ya gyara mata shimfiɗan, ya zuba mata drinks a cikin kofi ya miƙa mata, tana sha ta ajiye kofi ɗin. "Sannu, to ki haƙuri ki kwanta, da yamma za mu je asibiti." A shagwaɓe ta ce, "Ni dai ba zan je asibiti ba, na gaji." "Saboda me ba za ki je asibiti ba?" Ta ce, "Na gaji mana, ka bar shi kawai, ai na samu sauƙi sosai." Adam ya ce, "Ina zan je gun su Musti in dawo tukunna. Yanda na ga yanayin jikinki nan, idan da sauƙi shikenan, idan kuma na ga jikin yana nan a yadda na barki, dole mu je asibiti." Wannan kenan.
A gefe guda kuwa, soyayya tsakanin Alero da Adam tamkar ƙara musu rura musu ita ake ta kowane lokaci, ta kowane saƙo a cikin jikinsu. Tamkar ya mayar da ita jikinsa, haka suke ji, ya mayar da ita tamkar ɗan uwansa na ciki. Daga cikinsu ko guda ba su so ya taɓa ɗan uwan shi. Alero kuwa irin kulawa da shagwabar da take zuba ma Adam ne tamkar ya lashe ta, hakan ne da take yi ya ƙara soyayyanta, ya ƙara ratsa mishi zuciya. Hakan ne ya sanya ta ba ta iya yin komai sai da shi. Haka shi ma a kowane hali yake tare da tunanin ta yake a zuciyar shi. Musti da Lawansi da suke zaune suna yi mishi wani shegantaka, wai da alama gab yake da zautuwa saboda Alero, domin abin ya yi yawa. Cikin 'yan kwanakin nan fa babu abin da yake ƙoƙarin yi domin ya gaya musu zai yi mata biza ne. Goggon Sha'awa tana nan ta zo ta ritsa ta a cikin ɗakin ta, ta rinƙa yi mata tambayoyi akan me ke faruwa tsakaninta da Adam. Amma Sha'awa ta kife take, ta ce babu komai. Kasancewar Sha'awa tana da matuƙar zurfin ciki, hakan ne yasa Goggo har take jin haushi ma ranta ya ɓaci ta ƙyale ta. Adam yana shiga cikin falon gidan bai ga Sha'awa ba, hakan ya sa ya nufi ƙofar ɗakinta, yana ya yi mata nokin. Cikin siririyar muryarta mai ɗauke da yanayin nan nata na yarinta ta ce, "Waye?" Ya ce, "Adam ne." Ta ji shi amma sai ta share shi tamkar bata ji ba, sai da ya sake kiranta sannan ta taso ta buɗe ƙofar, ta yi mishi magana a yatsine ta ce, "Lafiya kake ɗauka mini ƙofa haka?" Ya yi murmushi gami da langwabar da kanshi, ya yi magana kamar wani ƙaramin yaro, ce, "Haba sister, saboda me kike mini haka ne? Yanzu kin ga kin sanya yunwa tana so ta kama ni. Saboda me? Kina sane da bana iya cin abincin kowa a gidan nan sai naki. Me yasa zaki juya mini baya? Ban fahimci ki ba. Menene matsalan? Kuma fa ki sani ban ce bana son ki ba." Ta hurga masa harara saboda ta ga yana son raina mata hankali. Ta kai hannu za ta rufe ƙofar ta. Adam ya riƙe ƙyauren ya ce, "Why, why sister?" Ya tsira mata idanuwan nan nasa, nan take ta ji duk tsigan jikinta ya yi sanyi. Ta sake ƙyauren ƙofar. "Haba sister, ki fito ki bani abinci, yunwa nake ji wallahi." Ta sake hararan shi, ta yi murmushi. Sha'awa ta ya yi murmushi amin. Sha'awa ta ce, "Ina zuwa, ka tafi zan kawo maka." Ya juya yana murmushi. Sha'awa ta bi bayan shi da harara, sai da ta ɓata lokaci sannan ta fito ta nufi kicin ɗin ta je ta haɗo masa abincin da ta shirya masa. Ta kawo masa abincin ta dire a gabansa. Za ta juya ya riƙe hannunta, ta kalle shi ya kalle ta, ta ce, "Saboda me za ka riƙe ni? Ka sakar mini hannuna." Ya yi murmushi, "Ki zo mu ci abinci, wallahi bana jin daɗin yadda kika canza mini." Sha'awa ta rintsa idanuwanta, ta hatsa na fuskanta kamar za ta masa kuka, ta ce, "Ka ƙyale ni, ka ƙyale ni, bana so." "Ba zan ƙyale ki ba, sai dai ki zo mu ci abinci." A fusace ta ce, "Na ƙoshi, na ce ba zan ci ba, dole ne?" Adam ya ce, "Tabɗi, ai kuwa ƙarya kike yi, sai kin zo mun ci abincin nan, idan ba haka ba na ɗauke ki na yi miki ɗura da dole, kuma dole ki ci. Ko kina ganin ba zan iya ba ne?" Ta yi tsuru-tsuru da idanunta domin ta san halinsa tun ba yau ba, zai iya komai idan ya furta. Don haka da sauri ta ce, "Ka ƙyale ni, zan ci." Yanayin yadda sautin muryar ta ya fita ya yi matuƙar bashi dariya, don haka ya ƙyale ta. Sha'awa har da wani sauke ajiyar zuciya take yi. Adam ya ci gaba da cin abincinsa ba tare da ya kula da ita ba. Lokaci-lokaci takan ɗago da kanta da ke sunkuye tana satar kallon Adam, wadda ya mayar da hankalinsa gun abincin da yake ci. Yana gama ci, Sha'awa ta kwashe kayan abincin nan ta nufi kicin da su ta dawo. Maimakon ta zauna a falon, sai Adam ya ga ta nufi hanyar ɗakin ta. "Ina kuma zaki je?" ya ce mata. Ta tsaya tana kallonsa. "Ki zo mu yi hira mana." Ta ce, "Bacci nake ji, ba zan iya hira ba." Ya harare ta ce, "Ban yarda ba, ki zo ki mini kalar tatsuniyar nan da kike mini. Da gaske bacci nake ji, ba zan iya ba, da safe in Allah ya kai mu zan maka." Ya harare ta ya ce, "Ke dai ba za ki yi min ba, za ki yi min wayo ne kawai." Ta yi murmushi game da nufan ɗakinta, ta mayar da murfin ƙofar ɗakinta ta rufe.
Jingina ta da murfin ƙofan ta shiru, ta sanya hannu ta dafe ƙirjinta sakamakon bugawa da ƙarfi da ta ji zuciyarta tana yi da sauri-sauri. Tabbas bata taɓa tsammanin son da take yi wa Adam ya kai haka ba a rayuwa. Gaba ɗaya ji take yi da ta rasa shi gwanda ma ta rasa rayuwarta gaba ɗaya. Domin kuwa ko hakan ne zai mata sauƙi akan cewa ta ga Adam yana rayuwa da wata ‘ya mace ba ita ba. Bata ankara ba sai ta ji saukar hawaye daga cikin idanunta. A hankali ta silale ta durƙusa gwiwanta, ta ji take tamkar ta ɗora hannu a kai ta rusa ihu domin ta ji sauƙin tafasar da zuciyarta ke mata. Allah sarki, soyayya. Ruwan zuma wani sa'in ruwan maɗaci, to ke kam dai ruwan maɗacin kika sha. Allah dai ya sauwaƙe. Allah ya raba mu da tsininta da kaifinta, ɗacinta. To aminiya ta gari, na ga wai har idonki ya ciko da ƙwalla. Ki bari, ba na so. Allah sarki. Wayyo Allah, ya Allah ka taimake ni, kada na rasa Adamsi. Adam ya zamanto tamkar wani jigo ne mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarta. Da ƙyar ta rarrafa ƙafarta zuwa gun gadonta. Ta hau ta kwanta lamo game da limshe idanuwanta, hawaye suka ci gaba da sulalowa akan kyakkyawan fuskarta. Zuciyarta kuma ta ci gaba da tafasa sakamakon son Adam da ya mata yawa a zuciya. Yayin da na waiga na ga wai abokiya ta gari ma hawaye take zubarwa saboda tausayi. Allah sarki, ciwon ƴa mace aka ce na ƴa mace ne, haka zancen yake. To Allah ya kyauta. Da yammacin wannan ranar da yau Adam ya nufi gun Alero kamar dai kullum. Yau ma zaune cikin ɗaki tana karanta wani littafin magazin. Ta yi magazin ɗin, ta nufe shi ta rungumo shi tana shakar daddaɗan ƙamshin turarensa. Ya kauce ya lakuce mata hanci, da alama yau kina cikin farin ciki da nishaɗi. Ya cire ta daga jikinsa suka zauna akan katifar ta, ya ɗauke ta ya ɗora ta a cinyarsa cak ya ɗaga ta. To faɗa mini, me sirrin wannan nishaɗin naki? Na lura dai kina tare da shi yau ba kaɗan ba. Alero ta yi murmushi ta ce, jin daɗin ganin ka ne kaɗai. Ka san da zarar na ganka nake jin wani irin yanayi, na kasance a cikin matsanancin farin ciki. Adamsu, sanda nake maka, bakina ba zai iya furta maka shi ba a rayuwa. Ban san ya zan yi ba. In ta dube shi gami da limshe idanuwanta, Adam ya ce, kanki kika sani a tarihin rayuwa a zuciyarki. To ni da kika ganin nan, a tarihin rayuwata ban taɓa son wata ‘ya mace kamar yadda na ji ina son ki ba. Sweet baby, kin shiga rayuwata da yawa. Suka daɗa rungume junansu gaba ɗaya suna sha'awar junansu. Ai kuwa daga nan bai haƙuri ba, kawai suka fara masha'arsu har misalin ƙarfe 12 na ranar. Sha'awa tana nan kwance a ɗakinta bata fito ba. Ƙirjinta ne yake mata ciwo, amma saboda zurfin ciki ta ƙi ta faɗa ma goggonta. Ganin ba ta da niyyar fitowa ne ya sanya goggo ta nufi ɗakin Sha'awa domin ta ga halin da take ciki. Goggo na tura ƙofar ɗakin ta hango Sha'awa kwance kan gado, sai mayar da numfashi take da ƙyar da ƙyar. Goggo ta yi saurin ƙarisowa gun gadon, a rikice ta janyo Sha'awa game da cewar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sha'awa, me zan gani haka? Dama baki da lafiya shine kika ki faɗa min? Sha'awa ta kalli goggo ta ɗaga mata kai a hankali ta ce, saboda me kika ki faɗa mini baki da lafiya? Zaki kwanta ciwo ya cinye ki a haka? To bara na je nemi Adam magana ya zo mu kai ki asibiti. Da sauri goggo ta fice ta nufi ɓangaren Adam. Yana daga kwance suna waya da Alero. Goggo ta ƙwanƙwasa masa ƙofar, ya taso ya buɗe, yana ganin goggo a rikice ya kashe wayar. Goggo ta ce, Adam, ka taso mu kai Sha'awa asibiti, ba ta da lafiya. Me ke damunta, goggo? Ta ce, ina ganin ciwon ƙirji ne ya tashi. Ciwon ƙirjinta ne ya tashi. Adam ce, gani nan zuwa yanzu nan. Goggo ta koma ɗakin Sha'awa ta taimaka mata ta shirya. Goggo ta kamo ta suka fito zuwa cikin farfajiyar gidan nan. Daga haka inda ya daidai da fitowar Adam daga ɓangaren shi, yanayin yadda ya ga.
Goggo ta fito da Sha'awa ne yasa ya ƙariso gunta da sauri. "Goggo, ya jikin nata har ya yi tsanani sosai haka?" Goggo ta ce, "Haka ne." Da sauri ya tada mota suka nufi asibiti. Emergency suka nufa da Sha'awa saboda jikin nata na ƙara tsananta. Cikin ƙanƙanin lokaci doctors suka taru a kanta domin ƙoƙarin ceto rayuwarta daga salwanta. Hankalin Goggo ya matuƙar tashi, haka Adam hankalinsa ya tashi ba kaɗan ba, bai yi tsammanin abin ya kai haka ba. Cikin ikon Allah ba a ɗauki wani lokaci ba Dokto ɗaya ya fito daga cikinsu inda aka ajiye Sha'awa. Dokto yana kira Goggo da Adam, ya ce yana son ganin su a ofishinsa. Goggo da Adam suna zaune a gaban dokto. Bayan dokto ya yi 'yan rubuce-rubuce akan folder ɗin Sha'awa, ya cire glass ɗin da ke idanuwansa, ya dubi Goggo ce, "Ke ce mahaifiyar Sha'awa?" Ta ce, "Ƙwarai ni ce." Ya mai da dubansa ga Adam ya ce, "Kai kuma ya kai yayanta ko?" Adam ya ce, "Eh." Good. Ya dubi Goggo ya ce, "Hajiya, yarinyar ki tana cikin damuwa, matsananciyar damuwa. Akwai abin da ke damunta a zuciyarta. Dalilin hakan ne ya tayar mata da ciwon zuciyarta. A yanzu haka maganar da nake muku jininta ya hau ba kaɗan ba." Goggo ta dafe kirjinta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sha'awa da hawan jini bayan ciwon zuciya, likita, har da hawan jini? Wannan ƙanƙanuwar yarinya, ita ko Sha'awa me ke damunta haka? Wani irin damuwa ne ke damunta wacce har ta janyo mata wannan shiga matsalar?" Likita ya ci gaba da koro bayanansa kamar haka: "Don haka a yanzu ya kamata ku yi bincike ku gano menene matsalarta domin a magance mata ita. Saboda gudun faruwar hakan kuma a daina ɓata mata rai, domin da zarar an ɓata mata rai hankalinta zai tashi, sakamakon haka kuma ciwonta zai iya tashi. Ciwonta idan ya tashi kuma komai zai iya faruwa." Gogo ta ce, "To doctor, mun gode." Ya rubuta magungunan da za a yi amfani da su. Goggo tana zaune jigum tana kallon Sha'awa da take kwance wadda aka ɗora mata ƙarin ruwa. Bacci take yi sakamakon alluran baccin da aka yi mata. Adam ya shigo ɗakin ya gaida Goggo. Ya mai jiki? Ta ce, "Jiki da sauƙi, har yanzu dai bata farka ba." Ya nemi kujera ya zauna a nan wajen. An gama sallar magariba kenan. Sha'awa ta farka daga bacci ganin gami da yin salati. Goggo tana sallah, tana sallame sallanta ko ta yi saurin ƙarisowa gun gadon da Sha'awa take. Goggo ta yi mata sannu, ta amsa a hankali, ta nuna alamun tana son ta tashi zaune. Goggo ta taimaka mata ta tashi, ta jingina ta da filo. Goggo ta ce, "Za ki iya shan tea ne?" Sha'awa ta girgiza kai. "Saboda me ba za ki iya sha ba?" Sha'awa ta ce, "Baki na babu daɗi." Goggo ta ce, "Dama ai babu daɗi ɗin, babu yadda za a yi ki ji daɗin bakin ki, sai dai ki daure kawai." Goggo ta haɗa mata tea da kanta, ta miƙa mata ta sha, ta bata. Adam yana shigowa ɗakin yadda ya samu Sha'awa ya yi matuƙar farin ciki, ya matso kusa da gadon da take ya mata sannu, amma sai ta share shi. Adam ya zubo drinks a kofi ya miƙa mata, ta girgiza kanta alamar ta ƙoshe, marairaice mata ya ce, "Please, ki daure ki sha mana." Sha'awa ta yi miri-miri ta ƙi amsa, domin kowa tana da tabbacin ko ma menene ya faru da ita babu sila sai san da take yi ma Adam. Goggo ta tura ta lura da akwai rashin jituwa tsakaninsu, ta share hakan, tunda yanzu abin da take ƙoƙarin ta ga an samu bai wuce lafiyar ita Sha'awar ba. Tsawon kwana 2 suka ɗauka tana kwance akan gadon asibitin nan, cikin ikon Allah ta samu sauƙi. Ranar da ta cika kwanaki 3, ranar dokta ya sallame ta game da ba da shawarwari a daina tayar mata da hankali, a kuma tabbata an yi mata maganin damuwar da take tare da ita, domin kuwa hakan ne kaɗai zai sa ta samu sauƙin ciwon zuciyarta, tunda dai jininta ya daidaita ya sauka. Goggo ta yi ma doctor godiya suka nufo gida. Misalin ƙarfe 8:30 na dare Adam ya fito sanye yake jikin shi da ƙananan kaya, ya matuƙar kyau, domin kuwa ko dole ma ya burge 'yan matan wannan zamani. Gun Aleron sai ya nufa, tana tsaye gun Miro tana shafa. Adam ya kalle ta tare da jefa mata wani shu'umin kallo mai tattare da tsantsar so da ƙauna. Alero ta saki wata ajiyar zuciya mai fitar da sauti ta ce, "Barka da sauka." Ta yi murmushi tana limshe idanuwanta. Ya ƙarisa gun da take tsaye tana shafa mai, ya zagayo ta bayanta ya kai hannuwansa ya shafa saman wuyanta. Cikin wani yanayi mai tare da ruɗu da shagwaɓa Alero ta yi magana, "Honey, kada ka hana ni yin kwalliyar mana."
Ya ɗan yi murmushi kaɗan, ya sanya hannuwansa yana shafo cikinta. "Baby na, I hope dai kina lafiya kuma cikin ma lafiya." Ta ɗaga masa kanta alamar eh. Yana ƙoƙarin kunce tawul ɗin da ta ɗaura ne a ƙirjinta, ta yi sauri riƙe hannunsa. Ya birkito ya tsura mata idanuwansa nan limsassu, cikin wata dakushasshiyar murya ya ce, "Why, baby na?" Bata ba shi amsa ba, ta rungume shi suka ci gaba da harkar su. Tir, Allah ya kyauta. Goggo ta zaunar da Sha'awa tana mata nasiha game da lallashi da yi mata faɗa akan abin da ke damunta, amma Sha'awa ta ƙi yadda ta faɗa mata, ta ce babu abin da ke damunta. Da Goggo ta ga haka sai ta ƙyale ta, ta yi shiru, ta yi mata nasiha ta fita akan abin ta ce ta fita.